إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, muna conducting wani outreach a can Dankama, kuma cikin ikon Allah ta programs ɗin guda biyu sun haɗe. Ina fara da yi ma babban malaminmu barka da zuwa. Despite tight schedules nashi ga tafiya da sauransu, yau ɗin ma daga Zamfara yake, ya dai samu dama ya iso don gabatar da wannan taro. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Manyan shugabanni na asibiti, sauran yan uwana musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda da jadawalin ya nuna, zan fara bayani sai shehinmu kuma shi ma yi bayani. Na ce to ai baya yiwa, ɗaliban ne cikin ɗaliban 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 shi ne, so kaga ba zai yiwu a ce yi bayani a gaban malam. So a yanzu ɗin ma muna neman izini wajen malam kan faɗakarwar da za mu, insha Allah, ɗan uwa musulmi. Kuma kun san dai ba ayoyi da hadisai zan jawo mana ba, muna tare gaban malamanmu. Abin da nake so in jawo hankalinmu a kan shi shine yanayin da muke ciki. Ƙila wasu mu ba su sani ba, shine nake so in jawo hankalinmu. Ko mun san cewa akwai patients da suke shigowa asibiti kuɗin kati ba su da shi, kuɗin buɗe kati, ba a je maganan consultation ba, ba a je maganan cewa kila surgery za a yi ba. Kuma akalla yanzu major surgery sai ka biya dubu nawa nawa, 70 zuwa 80, haka ne? Na kila medication ne, maganin in aka rubuta ma, kila investigations ɗin kafin a yi sai an kashe 20,000 da sauransu. Mun san da wannan ko? Kuma mutumin mara lafiyan hakika, ba ma na ƙaryan nan ba ne wanda suke ɗaura bandeji a kafa. Duk mun san su, mun sha ba su treatment, daga baya mu zo mu ga mutum yana bi masallaci yana bara. Akwai su suna zuwa. Ko satuttukan da suka gabata aka kira ni aka ce min ga wani gida nan, mai gidan ya dawo, zafin salansa, an kunna janareto, kawai wuta ta tashi, duk sun ƙone, hada mai gidan da matar da 'ya'yan. An zo da su, waye zai biya kuɗin katin? Waye zai kula da su? Haka aka shigo asibitin nan. Ya kamata mu san wannan. Bayan kwana 2 mutum ya zo ya kukuta ya biya kuɗin surgery, sai ka ga an fara negative. Mun san yadda ake negative billing, ya fara red red red. Ko investigation da aka tura ba za a yi ba. Ya za a yi? Mun san cewa akwai wanda ke jinya a asibitin nan abincin da za su ci ba su da shi. Ko mun san da wannan? Kuma muna nan tare da su. Irin waɗannan muna ba da misalai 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 irin su irin su ba iyaka. Wallahi za a kawo mana. Mun sani da yanzu social welfare, in ka je ka ce a kira social welfare, in suka zo suka gani, wani lokaci su taimaka, wani lokaci dama kowa ma ya haddace kawai Iman, ku tura ma Iman, ku tura ma Iman. A rana ka zo ka samu request na Iman ba iyaka, ka samu biyar, 10, 10, kowane kuma cikinsu in ka samu patient guda ɗaya wanda yake buƙatar cytotoxics yana son 60,000 zuwa 70. Wani kai muna ji muna gani ga request ɗin patient yana buƙatar assistance, amma ba mu iya. Mun duk kuɗin sun ƙare, wani lokaci har ma mu shiga bashi. Duk tana faruwa. Mun san cewa za a samu marasa lafiya musulmi ne, kai da kake jinya shi musulmi, a nan Katsina garin musulmi, ya zo ya mutu baya sallah a cikin asibitin nan. Mun san wannan ba iyaka, tana faruwa. Alal aƙalli misali ɗaya biyu da zan bamu, na je na same shi, na san mun mashi aiki, Kawai na je duba shi, "Assalamu alaikum, ya jiki, ya lafiya?" "Alhamdulillah, ya lafiya." Na ce, "Ka da jiki ya yi kyau, daga gama aiki haka samu sauƙi, ana dai samu ana sallah?" Ya ce a'a. Na ce, "Ba ka yin sallah, me yasa?" Ya ce man, "Kaga ai akwai wata roba nan da ta fita saboda akwai ɗan jinin nan har yanzu yana fita cikin ciki." Ka san me yake lokacin? Kwance yake yana kallon Arewa 34 ne ko ne, saboda roban nan ta jini. Suna nan ba iyaka. Na wuce muka shiga muka yi ɗan da'awa haka a female gynae ward. Mun fito sai take ce mani, sai ta biyo ni, ta ɗan ji kunya, ta ce mani, "Ka san gaskiya na jima ba na yin sallah. Wannan kuma maganar da kai sai ta ɗan abin da." Na ce, "Me yasa ba ki yin sallah?" Ta ce, "To ai ina akwai wannan, saboda ina da wannan ƙarin. Kaga ai ba zan riƙa sallah ba." Foul smelling discharge, saboda tana cervical cancer, shikenan ba ta sallah. Tana nan cikin mu, mu musulmi, kuma a garin musulmi, a cikin musulmi. Mun je mun samu mara lafiya da aka zo aka sai ka ji mutum ya ce ma, "Ai ka san abin da ya sa ba ka ga ƙarfen nan ba, an sa mai shi ya kalli nan wurin, kuma ba ga alƙiblan nan ba, ta ya za a yi sallah?" Shine uzurin shi. To kuma ya ce ma gudawa yake. Akwai wanda muka samu ya ce wai roban fitsari catheter shi yasa baya sallah. In ka zagaya kana gaya musu, to yanzu kaga abin da ya kamata, saboda wannan lalura ne, ka kalli duk inda ka samu ai saboda haka kai taimama, sai ya ce maka, "Ya ake taimama? Ya ake taimama?" Waɗannan abubuwa ne ba iyaka, ga su nan, ga su nan, ga su nan. To me muke yi? Me muke a matsayin mu na musulmi? So a duk inda kake, a duk inda kake za ka iya taimaka. Mu wakilan Allah Subhanahu ta'ala ne a bayan ƙasa a wannan asibitin. Ta ya za mu yi amfani da iliminmu mu taimaka ma addinin Musulunci? Patient ta zo ta ce ba ta sallah saboda wannan irin waɗannan matsalolin da na faɗa mata. Muka ce mata, "Ga yanda zaki, ga yanda zaki." Ta fara sallah. Ka san the following day matan nan ta mutu. The following day da ta mutu ma ban san. Nawa ne cikin mu nan wurin mutanen mu mara lafiya zai shiga tiyata za mu ce mashi kai sallah? Lafiya lau, yana da tsarki, yana komai, ba al'ada ba, komai ba. Nawa ne cikin mu za mu ce yayi sallah? Ka san cewa an aka shiga tiyatar nan, an shiga ƙarfe 1, kaga ba magana azahar, ba maganar la'asar, magariba, isha'i babu. Sai ji da tashi kila sai the following day, duk sallolin nan bai ba. Nawa ne cikin mu za su ce, "Me yasa ba za ka yi azahar da la'asar din ba a yanzu kafin ka shiga?" Kuma lokacin sallar fa yayi, ko kuma tsakanin magrib da isha'i. Nawa ne cikin mu nan wurin mara lafiya zai mutu a gaban ka kake mai talqini na kalmar shahada? Ina muka bar tarbiyyar koyarwar tamu ta addini? Mun yi karatun ilimin zamani da sauransu, shi kuma suka kuma mance kuma ai mu musulmi ne kafin mu wannan karatun. Mun shiga a matsayin mu na musulmi. So ya za mu musuluntar da aikin? Ya za mu taimaka ma addinin mu ta hanyar wannan aiki da muke? To malamai suna gaya mana ayoyi da suke magana a cikin Qur'ani akan taimako. Allah Subhanahu ta'ala kamar wani aya da yake gaya mana cewa yana kiran mu akan wani kasuwanci. Ana so mu ba da input abubuwa guda uku, mu kuma sai mu samu uku. Shine baseline agreement na wannan kasuwanci. Allah Subhanahu ta'ala da ya halicce mu yake cewa ku zo mu yi kasuwanci. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ka gani ko? So ƙarshe ce yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu masakin tayyiba. Abubuwa guda uku ake buƙata daga gare mu. Tu'minuna billahi wa rasulihi. Mu yi imani da Allah, mu yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da saƙon shi, sannan mu yi jihadi fi sabilillahi. Sai malamai suke gaya mana cewa duk inda Allah yake maganar jihadin nan yana fara da me? Bi amwalikum, sannan wa anfusikum. To yanzu a jihunmu ake so mu fara jihadin da shi. Alhamdulillah mun yi imani da Allah, alhamdulillah muna bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai gwargwado. Sai jihadi, ba sai na je fagen fama ba a waccan ƙasar ko waccan ƙasar, ban sani ba inda ake jihadi na fi sabilillahi a yanzu. A nan wurin cikin FMC zan yi jihadi na. Sai Allah Subhanahu ta'ala ya ce mu fara da me? Bi amwalikum.
Mu fara da dukiyoyinmu. Ina fatan babu wani cikinmu nan wanda bai ba da gudunmuwa don taimaka ma addinin Allah a cikin asibiti. Wasu daga cikinmu suna karɓar 8,000 a matsayin amin association, suna ba da 8,000, wasu 6,000, wasu 4,000, wasu dubu kaza, wasu dubu kaza, wasu ɗari kaza. Amma wasu da yawa daga cikinmu, da yawa da muka fi san su, 200, 500 da za ka saka a nan, kamar yadda wani ladani, Allah gafarta mashi, yake faɗa, ka saka a nan, ka ɗauka a can, ka girba a can. Haka ne ko? Da yau 200, 500, da wahala nan akwai cikin wanda bai da handset komin kankantar ta. Ka san ko ba za ka ce 200 kake sa kawai a wata gaba ɗaya ke recharging ba. Wani lokaci ma 200, 500 sai kama ta ɓace ma baka sani ba ma. Ta ɓace baka sani ba. Abubuwan nan guda uku ake so mu yi. Ka gani muka yi wannan tun farko, Allah ya ce tunjikum min azabin alim. Kaga ya ce yaghfir lakum zunubakum wa yudkhilkum jannat. To Allah subhanahu ta'ala ya gafarta maka, ya tsiratar da kai daga shiga wuta, ya baka aljanna. Sai me ya rage mana? Shikenan, ka ji kawai abin da ake so mu. Wannan 200, 500 da zaka ba da sai ta kai ka aljanna. Kana baka sani ba ma, kana nan hankalinka kwance. Kada mu mance fa a yanayin nan da muke ciki. Kaga dai yanzu management ba za ta zo ta karɓo allocation daga Abuja ta zo ta gina ma masallaci ba, ko ba haka ba ne ba? Waye zai gina masallacin? Mu za mu gina masallacin? Zai gina kanshi ne? To ta ya za a yi ba zai zama abin kunya gare mu ba mu shekara guda duk musulmin asibitin nan mun kasa gina masallaci? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗayan mu nan mu gina masallaci inda za mu yi sallah. Hadisi da malamai ke gaya mana na Annabi sallallahu alaihi wasallam, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Akwai wuraren da duk da ba a sallah nan wurin, ai mun sani, sai dai mutane su riƙa sallah su biyu ko ɗai ɗai, ko kuma mutum sai ya gama sai ya koma gida ya azahar da al'asar ɗin shi. Mun san wannan. Amma yanzu akwai masallacin fa za mu zo mu haɗu mu jami masallacin nan. Lokacin fa da aka gina wannan masallacin fa, tun da aka gina asibitin, yanzu daga gina asibitin, ban sani ba sanda aka fara asibitin nan mutum nawa ne? Ba ku kai 200 ba. Yanzu mutum nawa ne? To yanzu mutum 2,000 times 10 times. Kamata ya ce masallacin mu is 10 times size, quality, everything. Is it the case? Mun kasa gina masallaci. Ana ka zo wani shekaran last week ya zo kaza kaza, shi bai ce a cire mai kuɗin nan ba, kuma an gama ana ta waye kamar zai cinye ni. Na ce ya haƙuri, kaza kaza, ana wane ne wane, ce ya haƙuri. Kuɗin mene ne? Kuɗin masallaci ne. Ok, fine. Ya ce a tsira ba a kaza wane ne. Na ce bari a bi a hankali za a gano. Abin da nake magana shine har yanzu akwai cikin wanda kwabo ba su bada iman, kwabo ba su ba iman. Ka gani idan da ana ba da ga mu, ya kake tunanin ka tashi ranar lahira akwai gudunmuwar ka ₦500 ɗinka ko 1,000 ka da aka gina wannan masallacin? Duk wanda ya wannan bai zama sadakatu jariya gare mu ba? Duk wanda ya sallah har masallacin nan har duniya ta tashi zaka samu lada, amma ba za ka ba da ba. Kamata ya mu za mu riƙa zuwa muna neman da Allah ku ba mu subscription form. Wai ina chairman na iman, ina financial secretary, ina subscription form ɗin nan? Kai da Allah nawa ne kuke ɗauka? 500. Na daɗe ina ba da 500, kuma ina shi ɗari 5,000 ko 1,000. Kai ko yaya ne, akwai wanda ba sa badawa ba ma wai akwai wanda sai da muka yi awa guda ɗaya, awa guda ɗaya da shi, wai kan sai an cire ₦50 da yake badawa, 50 sai an cire ta. Muka yi awa ɗaya da lalama da kaza. Na ce mashi kage sabilillahi ba abun dariya ba ne. In ka ga payroll din, in ka ga da yawa mutanen mu nan ba mu badawa. Wallahi shaidan ne ba. Ai ka gani ina da hidimomi, ina da hidimomi. Na ce ha ba bawan Allah, kai musulmi ne, kai baka taba jin a wa'azi ba malamai na faɗa, auzu billahi minash shaitanir rajim, cikin suratu Sabai, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wallahi Allah ya fi ƙarfin ka bashi ka ce ka rasa. Zai musu ba ma ya baka ba, in ka ba da ₦5 ya baka go biyar. A'a, alal aqalli man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Alal aqalli kenan fa.
In ma ka je matsalar ladina yunfiquna amwalan fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila. In ka je ma wallahu yudha'ifu liman yasha. Shikenan ma. So kaga in ka kalli wannan abun, so wallahi ka ce wai ka ba wai dan ₦500 da zaka ba da shine zai jawo ma wannan watan ka samu matsala. Ina imanin mun yake? Ina hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke saurare muna ji yana cewa ma naqasa malu abdin min sadaqa? Ka ce wai dan ka ba da wannan wai dukiyar ka ta ragu ko wannan watan ka kasa, wallahi sai dai shaitan yayi ma huduba. Saboda Allah ya gaya mana, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaitan ne wallahi zai zo ya ma wannan huduba. Sanda ka kashe 500 ɗin nan, ka kashe 1000 nan, ba ma ka sani ba. Ka gani ba? A yi amfani da dukiyar nan a taimaka marasa lafiya, a taimaka musu. Yanzu akwai wanda za su kai azumi ba su da abinci, amma yanzu ga Iman na yi wannan making arrangement, ya za a taimaka musu a ba su abinci, su yi buɗe baki, su ji daɗi, su ma sun kai azumin nan. Idan babu kuɗin, da me za a yi? Da me za a yi? Ga masallaci nan, sai mu je nan, mu je nan, mu tambaya nan, mu tambaya nan, me yasa ba za mu iya gina ba? Ayyukan alkhairi da yawa, ka gani ko? Shi yasa muke cewa kamar yadda kai yanzu muna maganan cewa mu jawo hankalin marasa lafiyan nan kan sallah da sauransu ko? To idan kai ma'aikacin, kai ma sallan bata dame ka ba fa, kai ma jira kake sai ka tashi daga night shift ɗinka sannan ka koma gida ka haɗa sallolin. Ta za a yi kai mara lafiya magana kan sallah idan kai ma ɗin baka iya taimama ba? Ya za a yi ka jawo hankalin shi kan taimama? Ma'ana ne sai mun fara komawa makarantar, mun je mun koyo wajen malamai ya ake taimaman nan, haka ne, ya ake yin sallah, ya mara lafiya ya kamata yi, ya kaza, ya kaza, wani irin yanayi ne, wane ne, yaushe ne za a ce mutum ba zai iya sallah ba kwata-kwata? Misali, kaga ai muna da patients a ICU ko? To ko a ICU akwai patients ɗin da za su iya sallah, amma duk wannan abubuwa ne wanda sai mun koma makaranta. So akan wannan nake ba mu shawara akan cewa mu koma makaranta, muka je malamai za su riƙa gaya mana muhimmanci, wallahi cikin sauƙi. Ai na san kila nan an ba mu bayani hadisi na da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka je ka gaida mara lafiya da safe ko ka je ka gaida shi da yamma, mala'iku 70,000. Ga to yanzu sai ka zo ka wuni asibitin ka tafi ɗaya baka gaida ba. Ga mu nan kullum cikin yanzu wani hankorin yake daga gida ya tako ya zo asibiti ya gaida mara lafiya, mu kuma ga mu cikin su. Ka gaishe shi, ka samu lada, ka koya mai taimama, ka koya mai sallah, ka faɗakar da shi akan sallah. Na zo na ce ya baka sallah, ya ce ban jin kiran sallah. Na ce ku sista, da Allah in lokacin sallah yayi kin ji kiran sallah, ki riƙa gaya mashi azhar ta yi, saboda haske ne ba zai iya ganewa ba yanzu ne azhar ne al'asar ne. Ki ce mai azhar ta yi, sallar ka. Kada ki mance da wannan da kika ga wannan dattin na shimfiɗar nan tashi, lalura ne, ba zai iya sauka ba, ba za ku iya ba, yana da traction, yana da kaza. Mun fahimci wannan ko? So mu taimaka masu ta ilimance, mu fito da gudunmuwa daga ajihunmu, babu karanci, babu karanci. Abinda nake cewa shine, dan Allah, ko Iman bata je ba ta neme ka, ka zo da kanka ka nemi Iman. Kuma za mu zo din insha Allah. Ko yaya ne, ita kyauta sadaka ba ta da kaɗan, haka ne ko? Ba ta da kaɗan. Kamar ce da hudubar shedan, kamar ce da huɗu wani zai zo ya ce ma ai kaza, ai kaza, ai kaza. To yanzu ka sani ba, idan ana taimaka wa mara lafiya, ta ya za a yi kaga inda kuɗin suka tafi? Ka taɓa zuwa? Kuma alhamdulillah, da associations ɗin akwai wanda cikin mu nan zai ce association ɗin shi sai da ta gaya mai ta fara ɗaukar mai kuɗi, sannan ma suka fara ɗaukar kuɗin baka sani ba. Amma wannan ka gama abin da ake, kana tunanin masallacin nan shi ya gina kanshi? Wancan masallacin da ake, in kana so ka gane, ka je ta kasuwa ka tambaya nawa block ɗin nawa yake, block na cement nawa, buhun cement yake. Ko in ka fara gini zaka gane me ake nufi. Kai bayan mun gama estimation na cewa za a kashe miliyan 20, kafin nan mun san inda inflation yake, komai hauhawa yake, komai hauhawa yake. To me yasa ba za mu dawo mu ce kai a ƙara ɗaukar kuɗin nan mana a gina masallacin nan, a ƙara ɗauka? Nawa ni da nake ba da 200, na maida shi 500. Da nawa nake ba da 500, kuma maida shi 1000. Da ni nawa nake ba da 1000, kuma maida shi 2000. Kai ka san cewa wallahi wannan 2000n taka, wallahi sai Allah ya ninka maka ninkin baninki. Ka gani ta zahiran ko baka gani ba, ko yanzu ne ko gobe ne, wallahi sai Allah ya ninka maka ita. Allah ya yi alkawari, Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya faɗa, mun gaskata Allah, mun gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a taƙaice ina kira gare mu, ina kira gare mu. Ka sani Na san wani da ya zo ya ce mana, "Ai ka gani, waye waye, ni kada wanda ya suke taba mun kuɗi." Me yasa? Ya ce, "Ka gani, ai yanzu da IPPIS sun fara taba ma kuɗi, kaza kaza, ka dinga bi, ka dinga an fara samu." Na ce, "To kai tambayar matsalar da baka gane ba shine, kai ka san account number nan naka ana cire ma kuɗi na union ko ba cirewa?" Ya ce ana cirewa. Na ce, "Na kaza na kaza ana cirewa ko ba a cirewa na council?" Ya ce ana cirewa. Na ce, "To ai ba bambanci, it's the same thing." Kuma duk wata za mu bi mu tabbatar cewa in dai akwai ba in akwai abun da nake jin tsoro when I was the chairman shine in ji wani ya zo ya ce an mai deduction. Sometimes out of our pocket za mu yi sauri mu bashi, saboda kada shedan ya bi ta hannun shi ya je yana gaggaya mutane, ai kada ka sake a fara ma deduction. Wani wai sai ya ce wai zan riƙa zuwa ina kawa duk ya kake tsammani mu ba ayyukan mu tabinka mu tabinka fi sabilillahi. Amma wannan deduction ne from source directly, kuma in an samu matsala, ko da iman ko ba iman, za ka iya samun matsala na deduction. Haka ne? So ka gani, duk other associations din ba duk za a iya samu. So wannan huɗu ba ce ta shedan. Da wannan zantuttuka na nake roƙo Allah Subhanahu ta'ala ya saka wa duk wanda ya zo taron nan alkhairi. Allah ya saka wa shugabanninmu da malamanmu da alkhairi. Allah ya ɗauki kaki wannan ƙungiya. Ka gani, cikin ayyukan, cikin gudunmuwar da kuke ba da ne ga can yanzu mun je wannan ƙauyen na Dankama, garin Dankama, za mu ga marasa lafiya. Last one da muka je Faga, mutum 900 da wani abu muka gani, aka gan su kyauta, ba kuɗin kati da medication da komai, surgical intervention kyauta, 900. Gudunmuwar da ka ba da ne. So inda baka ba da wannan gudunmuwa ba, ya za a yi kai yadda wannan jirgin ya tashi ya baka? A'a, dan Allah mu sake tunani. Yanzu muna can muna duba su, kuma za a gan su, kuma saboda gudunmuwar da ka ba da ne. Kuma gobe ma za mu ci gaba. So haka mu taimaka mu juna, mu samu hanya mai sauƙi ta shiga aljanna ta hanyar wannan ilimi da Allah ya ba mu na kiwon lafiya. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم العلي العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Allahu Akbar, takbir. Alhamdulillah, jazakallahu khairan. Malami mana magana akan sadaka, sadaka maganin musiba, sadaka maganin bala'i, sadaka maganin hayewa basussuka, sadaka maganin no alert, sadaka maganin duka. An tuni wallahi, ku ba da fi sabilillahi, you will see wonders wallahi. Wasu abubuwan sai ka ba da sadaka sai Allah ya kautar da kai daga gare su. Wasu musibin a cikin wata lakca ta Dr. Ahmad wanda ya abu nan, wato ko shi arzikin in kana neman shi, akwai wani clip, ka je ka duba da Awa Media Group, akwai wani last clip ina gani na hudubar shi a nan Bilal bin Rabah, masallacin Juma'a. Hanyoyin ma neman kan arzikin gaba ɗayansu, daga cikinsu akwai taimako, akwai sadaka. Tunda Allah Maɗaukakin Sarki shine ya alkawari cewa wa zai bashi, idan ka bashi sai ce menene? Fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Wallahi yudha'ifu liman yasha. Allah zai ninka abinda duk ka sani ka ba da. Imani kawai za ka yi, kawai ka ba da. Wannan kuma shine real real in kana da imani, ba irin na yan fraud ba wanda za su ce maka ka sanya 1,000 za ta zama dubu na 2,000. Wannan ba irin wannan ba ne, wannan reality ne. Saboda ka gaskiya wasu musibin in muna sanya bala'i, muna sanya sadakoki, wasu bala'o'in da musibin kwata-kwata ba za su zo ta hannu ba, za su zo a kan ba. Muna roƙon Allah ya ba mu ƙarfin zuciya ta taimakon addini ta dukkan inda za mu iya. Akwai tambayoyi da malam zai ansa, amma kafin nan gurin, kamar yadda kuka sani, akwai insha Allah abokan iman, ba zan ce abokan iman ba, iyayen iman, patron na iman, wato senior ma'aikatan waɗanda suke aiki a waɗannan asibitin. Kafin nan zan iya cewa muna maraba da zuwan now a director da former PRO na wannan gagarumin asibiti, wanda alhamdulillah jin cewa malam zai zo ya ce, "Kai Salisu, je ka gurin Nazifi." Kai sai ma ba shi ya ce, "Je ka dukkan public address system din yanzu yanzu a mana mounting din shi." Ya mana facilitating din venue din, sannan.
Kuma ba mu all assistance. Alhaji Bashir, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, masha Allah. Shi kuma our elder, our wato HOD nursing, shi ya ce ma saboda tawazu kada a yi magana shi, amma ba za mu iya ba. Malam su suka yi mana da abu da raino a cikin imani har zuwa wannan lokaci, kuma yana tare da mu duk abin da muka je muka nema, insha Allah yana ba mu kuma yana facilitating din shi. Allah ya saka da alkhairi. Akwai wanda zai mana wannan presentation din, shi kuma kan brief administrative hints, wasu abubuwa ne waɗanda za a ba mu kamar haske na wanda yake shi sabon ma'aikaci ne a gurin, zai ɗauki haske don ya wato ya guji dukkan wani abu wanda zai iya tasowa ya ci karo da aikin da yake. Duk wani abu wanda zai iya tasowa na matsala wanda zai iya shafuwar aikin shi, Allah ya kiyaye. A matsayin mu na brothers in Islam and sisters in Islam, muna ganin cewa yana ɗaya daga cikin haƙƙi idan muka fita da dukkan wani ɗan uwa wanda ya shigo cikin wannan gurin, a faɗakar da shi wasu abubuwa wanda ya kamata ya kuɓuce na waɗanda suke za su iya ja mashi musiba, tun daga shubha da sauran abubuwa. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mani ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. To mu kusan ba mu kanmu muke ji ba. Kai a matsayinka na musulmi, idan abin ya same ka za mu ji ciwo, to amma babban abin da za mu ƙara jin ciwo a kan shi shine cewa wani mai sunan musulunci wani musiba ta same shi. Wallahi wannan sai ya yi mana ciwo kan cewa kai gashi musulmi ne, amma kuma wata musiba ta same ka, ta samu musulunci mu za mu ce. To akwai yan'uwantaka wanda yake nauyi ne wanda yake ya kamata mu sauke, wanda cikin kamar yadda na faɗa, daga cikin wato manyanmu zai mana bayani insha Allah. Falyatafaddal, yallaɓai, bismillah. To alhamdulillah, Alhaji Nura Tanimu Gidado, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد. So, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Na farko abin da zan fara magana shine muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da aka yi employing musulmai ɗan uwanmu da dama a cikin sabon tsarin da aka yi. Muna muku sannu da zuwa. Kanan kafin in ci gaba da duk abin da zan ce, dole in acknowledging presence ɗin shi babban bako, Dr. Ahmed Musa. Wato ya yi maganganu da yawa wanda sai na ji cewa da ban zo wannan wurin ba, ni kaina da na missing many, many things na wannan pre-Ramadan. Akwai abubuwan da da ban zo nan wurin ba, da lalle lalle Allah na tuba, to ban san kila Allah da ya kaddara zan samu ji a wani wuri. Malam, Allah ya saka da alheri, kuma muna alfahari da zuwanka, muna jin daɗi da irin wannan zanka. Next time in Allah ya daga ni ga yaro, za mu making yadda management za ta shirya wani lecture wanda zai zamanto cewa malam ya zo ya presenting Islamic work ethics, musulmi da aiki. Insha Allah za mu discussing da yaro, za mu kai wa medical director yadda za a mu roƙi malam in an samu dama ya zo ya ma ma'aikatan mu lecture kan addinin musulunci da aiki gwamnati. To insha Allah muna roƙon Allah ya kai mu lokacin. Kanan shi ma Dr. Ibrahim da all members muna musu sannu da zuwa da all the people da suka zo.
Alhamdulillah, wannan abin da ya faru yau, abin da dai zan fara magana kan aikin gwamnati in mutum ya shigo is that one, duk wanda ke wurin da ya gode ma Allah ya samu wani aiki wanda a hannun dama akwai aljanna a hannun shi, a hannun dama akwai wuta. Of course, sai kai choosing da ne ka fi so. Kana son ka je ka yi aiki ne ga abin da za ka yi a biya ka albashi, mutane su sama albarka, da kai da zuri'arka duk sai albarka, koko ka samu wani aiki ne wanda tun da marasa lafiya sai dai su ce Allah ya isa, Allah wadaranka, Allah. I mean, mutane biyan kuɗi suke don su je su samu irin wannan opportunity na taimakon wanda ke bukata. To Allah mu ya samu ma'aikatan health workers ne. Allah ya kaddaro mana health workers, kaga kenan aljanna na hannu. By the time insha Allah muka yi aiki, mun taimaki mutane, mun taimaki marasa lafiya, wani aikin ba ma nawa bane, ba naka bane, kaga wani yana neman wuri kaza, ya ji ya ka nuna mai inda zai, ka nuna inda zai samu sauki a cikin asibiti, yana cikin yanayi. Shi kan shi wannan abun a rayuwa ba wani ba karamin abu bane. So ina ma kowa murna, ina congratulating kowa. Kanan kuma kamar yadda na ce, ɗaya other side ɗin, ka zo, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya tsine, Allah ya tsine, ka an san wannan kuɗi, ka an san wancan, ka zo ma wani ɗan nuna wannan, ka zage shi, kai ba aikin ka bane, kai ba menene, shikenan ka tsaya a aikin ka. Aikin ka in kana yi za a baka albashi, yi za a baka albashi in dai aikin kake, amma kuma albarka da Allah taimaka mun yi kaza, yi kaza, yi kaza. So da Allah mu tabbatar cewa yadda muka shigo asibiti, mu san asibiti na da wannan wings ɗin guda biyu, sai wanda ka zaɓa da hanyar da ka zaɓa. Now, idan ka shigo a sabon ma'aikaci, what is expected of you is ka fara tunanin ka tambaye ya ake, ya system ɗin yake. Wai wannan aikin da nake yi, me ke guiding wannan aikin? A cikin aiki akwai abu da ake cewa public service rules. Public service rules. Public service rule ne shi ne duk ya ɗauko abubuwan ƙa'idoji na aikin gwamnati. Tun daga biyayya ga magabaci, foul play, foul language, ka zo ba wani bai da lafiya, ya zo magana mara daɗi, foul language ne, it can lead to dismissal. Saboda asibiti kake aiki, ba a expecting kai wa mutum magana mara daɗi. Loitering about, ina aiki wuri kaza, na zagaya, in je nan, in je nan, termination of appointment ne aka kama kana yin wannan. Faɗa, two fighting, kana faɗa tsakanin wannan da wannan, wani ya zo kuna faɗa tare, ya zage ka, ka zage shi, ko shi ke da laifi, kai kuma ka biye mishi, two fighting. Babu lokaci da na ɗauko muku wani instance da wani abu ya faru wanda aka zo daga federal ministry, wanda wani ɗan head of department, wani head of department na medical center, maybe sai ɗan ba ku kaɗan kawai, ya zo shi da ma'aikacin shi, ma'aikacin shi ya zo yawa rai, yawa rai, HOD ne shi wancan, yana takama da rashin kunya, ya zo da yake HOD ya san public service rule, yana mai wannan abun kawai sai bashi.